Cikin marayun nan sun rasa, wasu sun rasa uwa da uba, wasu kuma sun rasa mazajen nasu, wato iyayen nasu maza. Don haka duk sallah da dama daga cikin su ɗinkin nan ma ba sa samun shi.
A ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 1 na watan 3 shekara ta 2026, wannan katafaren masallaci na Hafsat Kamis suka tara marayu sama da 88, inda aka tallafa musu da kayan sallah tun daga kan atamfofi da yaduka masu tsada, aka haɗa musu da naira 3,000 wanda za su yi ɗinki. An gudanar da wannan taro a harabar wannan masallaci na Hafsat Kamis da ke namba 8 a Farm Road, Badiko, Kaduna. Daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan taro akwai Alhaji Usman Sani, wanda shine sarkin Badiko, tare da masu unguwanni na wannan unguwa na garin Badiko. To mu halarci wurin. A tashin farko, babban limamin wannan masallaci na Hafsat Khamis da ke a Farm Road, Badiko, Kaduna ya gudanar da jawabi ne akan mahimmancin taimakon maraya.
A ce wani daga cikinmu ya tafi, amma al'umman musulmi sun zama su ne iyayen shi, har ma gatan da suke mishi ta fuskan abin da ya shafi wato addini da rayuwa, ilimi na addini da na sana'a da kuma sana'a da tarbiyya, har ma ya fi samun gata fiye da wannan. To wallahi wannan al'umma za su samu rahamar Allah nan duniya da lahira.
Alhaji Usman Sani sarkin Badiko, wanda shine shugaban wannan taro, ya tashi inda ya gudanar da jawabinsa.
Wannan ba ƙaramin alheri ba ne a ce al'umma suna sa ido da kula da taimaka ma na baya. Muna fatan waɗanda ake taimaka ma na bayan su kuma iyaye na gida su ci gaba da sa ido da sauran tarbiyya ga 'ya'yan wanda mutane suke taimaka mawa. Wannan kuma niyya da kuka yi ta mutum 100, ku kaddara Allah zai ba ku ladarta. Cewa an samu mutum 80, ko niyyar ku na mutum 100 ne, to Allah zai ba ku ladan mutum 100. Muna fatan wanda duk ya ba da taimako na kuɗi ko na aiki ko na shawara, Ubangiji Allah mai kyakkyawar sakayya.
Bayan kammala taron, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin marayun da aka tallafa ma da waɗannan kayan sallah da kuma wasu daga cikin ma'aikata na wannan masallaci.
Ummul Khairi.
Ummul Khairi, ke ba kin samu?
Na samu.
Me aka baki?
An bani atamfa da 3,000.
To shi yasa naga kina murna kenan.
Yawa, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya su ma, Allah ya taimake su.
Ismail Shamu.
Maraya ne?
Eh.
To yanzu me zaka faɗa ma wayanda suka baka wannan yadi?
Mun gode, Allah karɓa, Allah saka da
To yadi ne kawai ko akwai an haɗa ma da wani abu?
Ada kuɗi 3,000.
Hamza Abubakar.
Ai ma ka samu kenan.
Eh, la ina jin daɗi.
Me zaka faɗa ma wayanda suka baku?
Allah ya saka, Allah ya ba su gidan aljanna.
Sunana Amina Sulaiman. Ni yar kwamitin masallaci ce masu tsaftace masallaci ga baki ɗaya, mu share, mu gyara ko da yaushe. Gaskiya ina farin ciki sosai, matuƙa sosai, tunda ta hanyar addini har na samu wannan kyautan. Kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya ba mu waɗanda suka ba mu lada, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa yi cimma abin da muke buri a cikin addinin Musulunci.
To daga bisani mun ji ta bakin sakatare na wannan masallacin, Malam Usman Ahmad Chawai. A nashi ɓangaren ya nuna farin ciki ne.
Kimanin marayu 85 maza da mata suka amfana da wannan tallafi na kayayyakin sallah da kuɗaɗen ɗinki. Gaskiya wannan abun farin ciki ne babba, wanda yau a ce ga maraya ka mai hidima masallaci, ya ɗauki hidiman shi na akalla naira 10,000, a siya mai abun sutura, yadi ko zani na 7,000, a ɗauki naira 3,000 a bashi a ce ya je ya biya kuɗin ɗinki. Kaga wannan babban abun farin ciki ne.
Mun sake jin ta bakin sakataren kuɗi na kwamitin wannan masallaci.
Sunana Awal Harun Ibrahim. Alhamdulillah, mun tara marayu ne kamar yadda muka saba duk azumi na shekara, mu tara su, mu musu kayan sallah ko ba su kuɗin ɗinki saboda a rage musu raɗaɗin maraicin da suke a ciki. Wannan kuma mun tara marayu guda 85, maza da mata, wanda an ba kowa ɗinki da an ba kowa yadi, maza ya duka, mata a tamfa da kuma kuɗin ɗinki. Ai wannan rahama ce ta Ubangiji, kuma muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da yake tallafa mana, yake ba mu ikon gudanar da wannan abu cikin nasara, kuma taro an yi shi lafiya, ya gudana lafiya kuma ya tashi lafiya.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin Malam Muhammad Sallau Sheme. A nashi ɓangaren ya nuna farin ciki ne musamman game da wannan abin alkhairi da suka yi.
Sunana Muhammad Sallau Sheme, kuma ni ne shugaban kwamitin wannan masallaci mai suna a Hafsat Kamis a Famurot Badiko. Kamar da muka saba kowace shekara mukan nemi taimako a Juma'a ta ƙarshen wata.
Za mu ajiye wannan asusu har kusan wata 12. Wannan kuɗi ne muke tattarawa. Da ƙarshe idan azumi ya karato, sai mu rubuta takardu zuwa waɗansu mutane, su ma wannan taimakon da suka ba da sai mu haɗa, sai mu sayo kayayyaki, atamfa da yadda duka, mu rabawa su wannan marayu tare da kuɗin ɗinki. Gaskiya mukan yi farin ciki ƙwarai da gaske, saboda a cikin marayun nan sun rasa, wasu sun rasa uwa da uba, wasu kuma sun rasa mazajen nasu, wato iyayen nasu maza. Don haka duk sallah da dama daga cikin su ɗinkin nan ma ba sa samun shi. To yadda mutane suka ba mu goyon baya, aka tara kuɗaɗen nan, aka sai musu atamfofin nan da yadudduka, gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Dukkan mu mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya